Kina mace baki da ni'ima ko? Baki da daɗi gaba ɗaya, kina da matsala, ba kya iya gamsar da mijinki, koyaushe yana complaining. Ɗan uwa, ko kuma kana namiji ba ka iya biya wa matarka da buƙatarka, kuma sperm ɗinka, spermatozoa ɗinka bai kai 100% da zai samar da juna biyu ba. Sannan baka da ni'ima koyaushe idan kana mu'amala da matarka tana complaining. Wannan wani taimako ne, agaji ne zan ba ku labari akan matsala na mata da kuma na maza. Wanda duk wanda suka yi amfani da wannan za a mun addu'a, za a samu albarka. To da farko dai 'yan uwa, wannan sirrin bari in maku bayanin yadda za a sarrafa shi. Wannan da farko malt ɗinka ne, maltinan ki ne, ga madara Peak. Za a zo a fasa wannan ƙwan a cikin kofi. Idan aka fasa ƙwan nan, za a zo wannan, wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, shine ganyen ogun. Wannan ogun ɗin sai a yi blending ɗin shi, a gyara shi, a markaɗa, sai a zuba cikin wannan ƙwan, sai a girgiza su. In aka girgiza su, sai a ɗauko maltina sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki, sai a ɗauko madara sai a zuba. In aka juya wannan haɗin, bayan an juya wannan haɗin, aka juya shi ya zamana maltina mai sanyi, sai a sha. Idan aka sha, mace, idan mace ne, bayan kin sha wannan haɗin, za ki nemo kanumfari idan kina buƙata. Idan ba kya buƙata, dan zai fi ƙarin garanti, sai ki nemo kanumfari ki jiƙa shi a cikin ruwan zafi, yayi kamar minti 10 da ruwan zafi ko tafasasshe, ki tafasa shi sai ki sha. Wannan duk yanda gabanki ya bushe, baki da ni'ima, baki da daɗi, ba kya iya gamsar da namiji, da yardar Allah kina sha wannan haɗin, ki sha shi na tsawon kamar sati ɗaya, da yardar Allah za ki mun addu'a. Ɗan uwa, idan kai kuma baka iya gamsar da matarka ne, ko kuma maniyyinka ya hana, ya ƙi samar da ciki, to ka yi amfani da wannan haɗin, kai ma za ka mun addu'a, za ka samu albarka. Ina da garanti da tabbaci akan wannan haɗi. Sannan ne ga wani maganin mu da zan muku talla mai suna sasanci. Wannan sorry, a sasanta su. Wannan a sasanta su kamar irin miji da matan da ba ka yi wa matarka kyauta, ko kuma mijinki bai san darajarki ba, ko kuma baya nuna jin daɗi in yayi mu'amala da ke, ko kuma idan yayi mu'amala da ke ko da yaushe kawai cikin hantarar ke yake, ko kuma yana ƙoƙarin ƙara mai kishiya, ko yana neman mata, ko kuma rowar tsiya kamar ɗan dambe ta haife shi, ko kuma baya nuna cikakkiyar kula. Ki yi amfani da wannan a sasanta su, zai gyara ki, yana mallaka, yana ƙara daɗin mace, yana sa kyauta, kuma yana sa mallaka. Kuma haɗi ne wanda in kika yi amfani da shi namiji ba zai manta ki ba, kuma yana caccanza daɗin mace, ko yana tare da wata kece a ransa. Wannan haɗi ina da garanti kansa don ƙasashe da yawa wannan haɗi ya zagaya. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Na tabbatar da wannan haɗin zai taimaka muku wurin gyara auratayyar ku, zai taimaka miki wurin zama tauraruwa a zuciyar namiji, zai taimaka muku wurin shiga zuciyar namiji, zai kuma taimaka miki wurin jin daɗi ke da shi kowa ya fita hayyacin shi. Sannan zai taimaka muku ɓangaren mu'amala. Wannan gaskiya yana da kyau, yana da garanti. Idan dai har kina da rabon samu kika sayi wannan haɗin, da yardar Allah za ki mun addu'a, za ki mun kyauta, kuma ba za ki manta da ni ba insha Allah.